Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, bari nuna muku yadda za ku yi wa kasuwancin ku rijista na CAC a kyauta. Da farko, menene CAC? Wato CAC shine yi wa kamfani rijista ta yadda wato hukuma ko ƙasa za ta san kasuwancinka yana da rijista waɗanda ta amince a yi wato rijista da su. Wanda manya-manyan kamfanonuwa da kuma ƙananan kamfanonuwa suna ƙoƙari su samarwa da kansu rijista na CAC domin samun tallafi daga gwamnati. Misali, yanzu idan ana raba tallafi daga gwamnati, to muddin kamfaninka ko sana'arka tana da rijista na CAC, to kana da garantin 100% za ka samu wannan tallafi. Haka zalika, idan kuma za a ba da tallafin wanda yake da yawa, to in dai har kamfaninka yana da rijista, to za ka fi samun wannan tallafi. Ko ma dai ba ma wannan ba, yi wa kamfani rijista na CAC abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Kowace irin sana'a kake da ita, to yana da kyau a ce ka yi matuƙar yi mata CAC, musamman a wannan bidiyo da zan nuna muku yadda za ku samu kyautar CAC ɗin, ko kuma za ku yi kamfanin naku ko sana'ar taku rijista na CAC a kyauta, wanda abu ne da sai an biya kuɗi kimanin kusan 30,000. To a yanzu za ka iya yin sa a kyauta ta hanyar amfani da shafin SMEDAN, wanda su SMEDAN su ne suka ɗauki nauyin yi wa mutane dubunnai yin rijista na CAC a kyauta. Saboda haka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin kai ma yanda za ka yi, saboda har yanzu shafin yana tafiya, wato ba a rufe yi wa wato mutane yin rijistar CAC a kyauta ɗin ba ƙarƙashin jagorancin wato hukumar SMEDAN, wanda su ne suka ɗauki nauyi na yi wa mutane da yawa rijista. Wato za ka shiga shafin SMEDAN ne ka yi rijista, sannan ka cike bayananka na CAC ɗin ko na kamfanin da kake so a maka CAC ɗin. Su kuma za su yi approve ɗinka, da ƙarshe za su maka wato wannan rijista na CAC a kyauta, wanda alhamdulillah mutane da yawa sun samu wannan damar domin kamfanin sun yi masa rijista na CAC a kyauta. Saboda haka, da farko, domin mallakar wannan CAC ko kuma domin yi wa kamfanin ka rijista na CAC a kyauta ta hanyar amfani da SMEDAN, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description ko comment na farko. Da zarar ka shiga link ɗin, zai buɗe maka shafi kamar haka. To abu na farko da aka fara, sai ka shiga wannan wurin da aka rubuta "sign up", sai ka danna kansa kamar haka. Da zarar ka danna, nan take wato zai buɗe maka wannan shafi kamar yadda kake gani, wanda anan za ka shigar da wato bayananka. Wato nan shafin SMEDAN ne, za ka yi rijista ne. Saboda haka sai ka sa wato sunanka a nan wurin. Misali, ka sa first name ɗinka, ka sa last name ɗinka. Sai wajen email, shi ma ka shigar da email ɗinka a wannan wurin, misali kamar haka. Misali kamar haka, sai ka shigar. Sai wajen password, sai ka ƙirƙiri password wanda ba ka manta ba, sai ka shigar da shi a wannan wurin shi ma. Bayan ka shigar da password ɗinka a nan wurin, sai ka zo nan wurin da aka yi wannan wato wannan ɗan box ɗin, sai ka danna wurin, sannan sai ka danna register. Da zarar ka danna register, to nan take zai wuce maka da wato shafi na gaba, wanda wani ne wajen business information. Sai ka zo wannan wurin, wato wurin da aka rubuta select ɗin, sai ka danna shi. Daga nan abin da suke nufi, shin kana da register da CAC? Kana da CAC kenan. Idan already kana da akwai, sai ka sa yes. Idan baka da shi, sai ka sa no. To tunda bamu da shi, mun gano za mu sa. Sai nan wajen business name, sai ka sa sunan da kake so ka yi wa wato business name ɗinka kenan. Nan na ga muku na SMEDAN muke ƙoƙarin yi. Da farko sai ka gama SMEDAN, sannan za ka samu damar da za ka yi rijista kuma na CAC ɗin. To sai ka sa sunan business name ɗin naka a nan, sai ka danna proceed ɗin nan. Daga nan sai ka ɗan jira kaɗan. To daga nan zai buɗe maka shafi na gaba, wurin da aka shigar da business address ɗinka, da business email ɗinka, da business phone number, da website idan akwai, da state ɗinka, da local government, da dukkanin wasu abubuwa da suka danganci business ɗinka, sai ka shigar. Saboda haka bari mu shigar. Bayan ka shigar da dukkanin wasu bayananka da suka danganci business ɗinka, kamar business email, business phone number, wato website idan akwai, unguwa, address da sauransu, jiha da kuma local government. To sai nan wurin shekarar da ka fara business ɗin, shi ma sai ka danna, sai ka zo sai ka zaɓa. Idan ka danna, zai kawo maka wuri, sai ka zaɓi shekarar da ka fara yi. Misali, mun sa 17, 2017 misali. Sai nan wurin inda aka rubuta business type, shi kuma sai ka danna, sai ka zaɓi wannan wato sole proprietorship ɗin nan, sai ka zaɓe shi. Idan business na kuma wato liability ne, mene, limited liability ko partnership ko other. To amma dai wannan na farkon, idan musamman ƙananan sana'o'i ne da kai, kuma CAC in taka ƙarama ce wanda kake so kai, saboda ba ainihin babbar ba ce. To sai ka zo sai ka danna proceed ɗin nan. Bayan ka danna proceed ɗin nan, sai ka jira. Daga nan zai buɗe maka wuri na gaba. Shi wuri na gaba shine wato page na gaba, shine wurin da zaka shigar da main product, abin da kake yi, da business type ɗinka. Gashi nan, ɓangaren gona ne ko ɓangaren kasuwa, duka sai ka shigar. Misali, inda kake business naka a kasuwa ne, online ne da sauransu, Sai ka zaɓa misali. Sai wato nan wurin shine business, shi ma ɓangaren da business naka yake. Yana ɓangaren wato general service ne, ko yana trading ne, ko yana manufacturing, ko yana agriculture, duka ɓangaren da yake ka zaɓa. Yanzu misali idan yana ɓangaren general services, sai mu danna wurin. Bayan mun danna, sai mu zo mu shiga wannan business area ɗin. To anan za su ba mu dukkanin wani business wanda yake ƙarƙashin wato general services. Sai ka zaɓe shi anan, ka ga wanne ne anan, sai ka zaɓa. Misali sai mu zaɓa. Sai nan wurin da aka rubuta business categories, sai ka zaɓa wato business naka abin da kake iya samu a shekara. To karanci dai shine wannan 3 million above ɗin nan. So sai mu iya zaɓen sa shi ɗin ma ba matsala. Sai nan wurin wato inda aka rubuta shi ma dai wajen irin ma'aikatan da kake da su da sauran su a cikin kamfanin naka ko sana'ar taka. Idan ɗaya ne zuwa biyu, gashi nan dai, sai ka zaɓi wanda ya dace. Sai nan wurin kuma ka ɗan yi ɗan taƙaitaccen bayani akan wato business ɗin naka. To bayan ka shigar da komai, ka sa bayani game da business naka da sauransu, sai ka zo nan sai ka wato danna proceed ɗin nan. Da zarar ka danna, zai fara loading. Daga nan zai wuce da kai mataki na gaba, wanda shine ɓangaren wato business ownership. Yawwa, to sai ka zo nan wurin, sai ka sa first name ɗinka, first name ɗinka da kake amfani da shi na jikin kamar NIN number ka kenan. Sai ka sa misali, gashi nan za ka sa. Sai last name shi ma sai ka shigar. Sai address da yake jikin NIN number ka shi ma duka sai ka shigar. Sai number wayar ka nan ita ma sai ka shigar da ita a wannan wurin kenan kamar haka. Yawwa, bayan ka shigar, sai ka danna da aka rubuta verify information, sai ka danna. Kana dannawa, kamar dai yadda kuke gani, nan take zai wuce da kai mataki na gaba. To a nan zai kawo maka inda aka rubuta start your ID verification, wato za ka shigar, za ka yi verification da NIN number ka ne. Sai ka danna start your ID verification, sai ka shigar da NIN number ka nan. Bayan ka shigar da NIN number ka, to daga nan za su yi scan ɗinta su tabbatar eh ita ce. Idan suka tabbatar, daga nan sai su kai ka wato wajen da aka ɗauki hoton fuskar ka. Shikenan, kana gama nan ka gama rajista na SMEDAN. Ni already na amfani da NIN number ta. Wannan abubuwan da na cike din, na cike ne domin na nuna muku yadda kuke. To babu dama yanzu na shigar da NIN number ta anan. Ko da na shigar, to ba za ta yi ba, kasancewar already na riga da na yi verifying, sun yi verifying ɗina a ita. Amma daga wannan matakin sai matakin da aka ɗau fuskar ku, shikenan kun gama rajista na wato NIN number. Yanzu kuma sai yanda za ku yi rajista na CAC bayan kun gama rajista. Ok, ba NIN number ba, kun gama rajista na SMEDAN. Saboda haka za su ba ku damar da ku yi downloading na SMEDAN ɗinku, certificate ɗinku. Daga nan kuma sai yanda za ku yi wato CAC ɗin naku. Da haka yanzu bari mu nuna muku yanda ku yi CAC ɗin naku bayan kun gama verify na fuskar taku. Amma wani lokacin verify yana ɗan bada wahala, yana ɗan ƙin yi, kasancewar wato shafin yana ɗan jama'a haka kuma da 'yar matsala dai haka. To sai kuna gwada lokaci zuwa lokaci, da zarar ya wuce shikenan sai ku je ku yi wato submitting na ita CAC ɗin taku. Don haka kai tsaye bari mu koma shafin domin mu je mu ga mu cike, wato tunda already mu da mu riga da mu wuce nan wurin. To za mu danna wannan wurin da aka rubuta "Please provide to dashboard". To da zarar kun gama, kun ga yanzu ban gama wannan ba, hisa nan yayi blank. Kun ga babu damar na download na certificate. Amma da zarar na verification na NIN number tawa, to zan samu da yi verification na certificate ɗina. Ok, zan yi download na certificate ɗina na CAC. So saboda haka yanzu zan sauke wannan account ɗin, sai in ɗora normal wanda nake amfani da shi, tunda already na wuce wannan step ɗin. Sai mu ɗora daga inda za mu yi wato CAC ɗin namu. Misali gashi yanzu mun ɗora account ɗinmu wanda muke za mu yi amfani da shi, wanda already za mu yi amfani da shi. To bayan kun gama rijistar ku na CAC, bari mu koma service ɗin. Ok, bari mu koma nan wurin. Already zai kawo ku nan, wanda nan shine inda za ku yi downloading na SMEDAN certificate, wanda idan muka buɗe shi, kuka buɗe shi, za ku gan shi kamar haka. Bari ya gama buɗewa, zai buɗe muku ku gan shi ta yadda ku iya downloading sa. Kun ga wannan shine SMEDAN certificate ɗinku. To yanzu abu na gaba, yanda ku yi CAC. Already bayan kun gama verify nan, kun yi komai, yanda ku yi CAC in za ku zo ku taɓa wannan layi guda uku ne, sai ku danna. Ga inda aka rubuta CAC registration, sai a danna wurin. Kana dannawa zai kawo ka wurin da za ka shigar da bayananka na CAC. Idan irin ka shigar da bayanan naka kuma kaga shiru shiru ba su approve ka ba, to za ka iya dawowa ka shiga domin ka duba ka ga. Kun gane yadda suka rubuta "view failure reason", wato an samu matsala ko sunan da in ba su karɓa ba da dai sauransu. Idan ko farkon yi ne, shine zai dawo da kai farko inda za ka shigar da dukkanin bayananka. Saboda haka ni yanzu zan shigar da dukkanin Zan dawo da shi farko domin ku ga yadda za ku shigar da dukkanin bayanan ku. To farko idan kuka danna kai tsaye nan zai dawo da ku kamar yadda kuke gani. Sorry, na ɗan yi refresh na page. Zai dawo da ku nan farko kuna danna wajen. To nan shine wajen da aka rubuta wato business name. Anan za ku sa business name ɗin naku, sai ku zaɓi suna mai kyau wanda ya dace da business ɗin naku, sai ku sa. Sai nan wurin da aka rubuta business line, sai mu danna wurin, sai mu zaɓa a wani ɓangare business ɗin namu yake, a trading ne, a media and creative ne, a waye, sai ka zaɓa. Yanzu misali gashi kamar mun haka mun zaɓa. So daga nan sai ka ɗan tsaya, zai fara checking. Ga nan idan muka lura za mu ga yana checking. Zai checking ne domin ya tabbatar da wannan sunan da ka sa babu mai irinsa. Idan babu mai irinsa, zai wajen zai ba da dama a danna a yi next. Idan kuma da mai irinsa, zai iya sama fail daga sama. Saboda haka sai ka jira, sai ka sake jarraba wani sunan. Za ka yi amfani da ChatGPT wajen neman shawara na sunan da ya dace da business ɗinka idan ma baka san irin yadda za ka tsara sunan business ɗinka. Idan kuma already business ɗinka yana da suna wanda ka samar mar, to sai ka shigar. Idan ka ga akwai, sun nuna akwai mai shi ko kuma ba available yake ba, to sai kai ƙoƙari ka gyara ita yadda zai zama available domin ka samu register ko kuma ka samu sunan da aka yi masa register na CAC ɗin. So yanzu bayan suna gashi yanzu ya karɓu kamar yadda kuke gani. Yanzu suna ya karɓu. Abu na gaba, sai mu zo nan wurin inda za mu shigar da sauran bayanai. Ga business address na, ok, business email, sai ka shigar da email ɗinka, wato business email ɗinka kenan, email ɗinka wanda kake business ne, ko kuma email ɗinka sai ka shigar. Gashi nan a nan wurin. Sai nan wurin wajen date da ka fara wato business ɗin, sai mu danna shi. Misali sai ka taɓa nan ka zaɓi shekarar da ka fara business ɗin naka, misali kamar haka. Misali sai ka zaɓa. So sai kai set. Sai nan kuma business address, nan ma sai ka shigar da address ɗinka, business address ɗinka misali. Yawwa, sai ka shigar da business address ɗinka kamar haka. Bayan ka shigar da business address ɗinka, sai ka zo nan da aka rubuta house number, sai ka shigar da number gidanku. Misali sai ka shigar da number gidanku ko gidanka. Sai nan wurin jihar ka, sai ka zaɓi state ɗin da kake. Yawwa, da zarar ka zaɓa zai wuce da kai waje na gaba, sai wajen local government, sai ka shi ma sai ka shiga, sai ka zaɓi local government ɗin da kake. Gashi nan misali za ka zaɓa. To bayan ka zaɓa, daga nan akwai next, gashi nan, sai ka danna next ɗin nan. Kana danna next zai wuce da kai na gaba. To sai ka zo nan, idan kana da middle name, sunan tsakiya kenan, sai ka sa. Idan baka da shi, sai ka rabu da shi. Nan wurin Nigeria, sai ka bashi a Nigeria. Nan wurin kuma shi house number ɗinka na kai wanda kake da business ɗin kenan, sai ka shigar. Misali nan house address ɗinka shi ma sai ka shigar, gashi nan, da jiha da su postal code sai ka shigar. Wannan shine postal code naka kenan. To yadda aka san postal code na garin ku, za ka je Google ne ka rubuta sunan garin ku, sai ka sa postal code, ko sunan unguwar ku ka sa postal code, to za a baka shi, sai ka ɗauko shi ka zo ka sa shi a nan. Sai nan wajen state sai ka zaɓa, sai wajen local government shi ma sai ka zaɓi local government ɗin da kake. To daga nan sai ka zo nan wurin, sai ka ɗora musu hoton national ID card ɗinka. Nan gashi nan za ka iya ɗora NIN slip ɗinka, kar ya wuce wato 1 MB girman sa kenan. Sai ka danna wannan wurin. Bayan ka danna zai kawo ka kan gallery ɗinka, sai ka zaɓi NIN number ka, hoton slip ɗin, sai ka ɗora shi kamar haka. Kun ga ya hau. To daga nan sai ka danna wannan wurin da aka rubuta next, gashi nan, sai ka danna next. Kana danna next zai kawo ka nan, wato zai kawo ka wannan page nan, shafin wanda shi kuma anan signature za ka yi, signature ka za ka yi da hannunka za ka. In kun lura ga box nan, ga box nan anan haka, gashi nan wannan. To cikin nan wurin anan za ka zana signature ka da hannunka, sai ka tabbatar ka zana wacce take da sauƙi, wacce za ka iya ganewa. Idan ma harafin sunan ka za ka yi kamar kai A haka za ka iya yi. Misali yanzu kamar na ga dama zan iya yin haka, a ce wannan shine signature ta. To idan in ga bata yi ba ko na son gyara, ga inda aka rubuta clear signature, sai ka danna wurin, gashi nan, sai ka danna wurin. To wacce kai za ta goge, sai kai wacce kake so, misali kamar haka. So ita ma nan bata mun ba, sai ka goge. Bari mu ɗan ƙara zooming ɗinsa domin ku gani. Yawwa, to yanzu mun sa signature. To daga nan abu na gaba, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta text, okay, next, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna zai kama ka kai review na bayanan ka, komai daidai kai. Idan ba daidai kai ba, ka iya koma back back kenan, ka je ka gyara. Daga nan sai ka zo wajen submit, sai ka danna submit kamar haka. Kana danna submit sai ka ɗan jira, zai fara submitting anan. So amma wani lokacin yana sa wannan fail ɗin, Kun ga yanzu, ga a yanzu yana sa mana "requesting fail". So kar ku damu idan ya ma haka, to sai ka ci gaba da jaraba daga shafin ne idan har ya maka wannan abin. Ok, signature kuma ta ɗan sakwa, sai ka sake danna submit, ya ƙara kawo maka wajen review. Sai ka to dai yana ta sa mana wato 30 403 fail. So wannan kar a damu idan yana ma wannan, daga su shafin nasu ne. Da haka sai kana gwada lokaci zuwa lokaci, musamman da daddare sai kana gwadawa, kuma kai ilimin kai mai bi zai iya wuce ma ba wani matsala. So idan ya ma hakan dai, daga nan dai zai yi submitting. Bayan ya yi submit, to daga nan za su baka ita a matsayin pending, zai kasance a pending. Sannan sai sun yi review, sai su gyara ma, sai su baka ita. Idan kuma da matsala, za su dawo da kai wajen wanda su ce maka da matsala, ko idan sunan akwai wanda ya riga ya zaɓi wannan, ko kuma sunan ba available ba ne, to sai ka gyara, daga nan sai ka wuce. Amma dai idan kai haka, in Allah ya taimake ka, to za ka samu CAC. Da sun yi approve ɗinka, za ka ga ka samu CAC, za su baka ita kuma ka yi download certificate ɗinka. Sannan kuma ta inda ka dinga amfani da ita duk lokacin da kake so, kuma normal CAC ce kamar yadda ake biyan kuɗi ake yi. Saboda haka wannan shine. Da haka kada a manta a yi sharing na wannan bidiyo, kuma a yi liking, kuma a yi sharing domin wasu masu amfana. Na gode. Idan yana maka wannan matsalar, kada ka damu, kana gwada lokaci zuwa lokaci, insha Allah zai wuce. Yanzu ne na yi submitting kuma bai ba, amma dai yana wucewa.